Ma'aikata a Najeriya na fuskantar barazana daga gwamnatin tarayya. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Ma'aikata a Najeriya na fuskantar barazana kamar yadda fadar shugaban ƙasa ta bayyana, inda ta bayyana cewa kashi 81 cikin 100 na ma'aikatan Najeriya ba su da amfani. Kusan kaso 81 cikin 100 na ma'aikatan Najeriya ba sa wani ɓangare da ke samar da ci gaba ga tattalin arzikin ƙasa, in ji shugaban kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa na manufofi da tsare-tsaren kuɗi da sauye-sauye a haraji, wato Taiwo Oyedele. Oyedele ya ce duk da cewa yawan marasa aiki a Najeriya kaɗan ne, inda yake kashi 4.2 cikin 100, yawancin 'yan ƙasar masu aiki ba su da wani amfani na ƙwarai ga tattalin arzikin ƙasar. Mr. Oyedele ya ce Najeriya na mataki ɗaya ne da Birtaniya wajen yawan rashin marasa aikin yi, wato kaso 4.2 cikin 100, kuma abin da ya sa kenan har yanzu Najeriya ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka fi talauci a duniya. Ya kuma ce akwai mutum sama da miliyan 113 da ke cikin fatara a Najeriya a shekara ta 2022, kuma yana ganin shakka babu yawan a yanzu ya fi haka, domin a lokacin ba a janye tallafin mai ba da kuma daidaita farashin canjin dala. Shugaban kwamitin na magana ne a wajen taron koli na kasuwanci da zuba jari na Afirka a ranar Alhamis a jihar Legas. Oyedele ya ce kasancewar Najeriya ba za ta iya sauya alƙiblar tattalin arzikin duniya ba, amma yin sauye-sauye a manufofinta ka iya taimakawa halin tattalin arziki da ake ciki a ƙasar. To, kuma dai menene da 'yan Najeriya ya kamata su nemi abin da za su dogara da kansu biyo bayan wannan furuci da fadar shugaban ƙasar ta yi. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa a tashar ARA Digital.